BBC akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji. Jirgin ruwa na biyu ɗauke da kayan abinci zuwa zirin Gaza ya tashi daga tashar jiragen ruwa da ke Cyprus. Tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta ce jami'anta sun samu muggan raunuka sakamakon fashewar wani abu a kusa da iyakar ƙasar Isra'ila. A Sudan kuwa, ƙwararru a fannin abinci a duniya sun yi gargaɗin yaƙin basasa da rashin kayan agaji ya jefa miliyoyin mutane a tsaka mai wuya. A filinmu na Gane Muna Hanya za ku ji ƙudurin da hukumar da ke yi wa ƙananan ma'aikatan lafiya da makarantun lafiya ta ƙasa rijista ta ɗauka domin gyaran yadda ake buɗe makarantun lafiya.
Mu hukumar za mu zo mu tabbatar mu maka jarabawa, idan ka ci za mu baka certificate, sai mu baka abin da ake cewa lasin shaida mun amince da kai ka je ka gudanar da aiki a wannan asibitoci.
Muna kuma tafa da wasu daga cikin wato takardun da kuke aiko mana, amma da farko ga labaran duniya. Jirgin ruwa na biyu ɗauke da kayan abinci zuwa zirin Gaza ya tashi daga tashar jiragen ruwa ta Larnaca da ke Cyprus. Ƙungiyoyin agaji daga Amurka da Spaniya ne suka ɗauki hayar jirgin ruwan domin dakon kayan da al'ummar Gaza suke buƙata. A farkon watan Maris, jirgin ruwa ya yi dakon tan 200 na kayan agaji zuwa Gaza, ƙarƙashin wata yarjejeniya da Isra'ila ta amince da ita.
A vessel has left Larnaca loaded with 400 tons of supplies.
Wakilin BBC ya ce jirgin ruwa ya bar Larnaca ɗauke da tan 400 na kayan agaji zuwa ga al'ummar Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da yadda Isra'ila ta hana shigar jerin gwanon motocin kayan abinci arewacin Gaza yayin da ake ci gaba da tsoratarwa game da yunwa. Tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta ce jami'anta uku sun samu muggan raunuka sakamakon fashewar wani abu a kusa da iyakar ƙasar Isra'ila.
In recent days, there have been heavy exchanges of fire between Israeli forces and Lebanese armed
Wakiliyar BBC ta ce a baya-bayan nan an yi musayar wuta tsakanin dakarun Isra'ila da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a Lebanon, rikicin da ya jikkata da dama daga kowane ɓangare. Sanarwar da tawagar ta fitar ta ce tuni aka kai dakarun wanzar da zaman lafiya tare da jami'an da ke musu fassara asibiti domin kula da lafiyarsu. Tun da farko kafofin yada labaran Lebanon sun ce jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari kan wata motar Majalisar Ɗinkin Duniya a wajen garin Ramesh da ke kan iyaka, batun da sojin Isra'ilan suka yi gaggawar musantawa. Da take mayar da martani, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana gudanar da bincike kan abin da ya haifar da fashewar, sannan ta yi Allah wadai da harin da aka kai wa masu sanya ido. Firaministan riƙon ƙwarya a Lebanon ya bayyana takaicinsa game da al'amarin, to amma bai bayyana ra'ayinsa ba game da waɗanda ake zargi. Ƙwararru a ɓangaren abinci a duniya sun yi gargaɗin yaƙin basasa a Sudan da rashin kayan agaji ya jefa miliyoyin mutane a yanayin yunwa. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya zama tilas a tsagaita wuta domin kaucewa mace-mace a lokacin da yara 'yan ƙasa da shekaru 5 suke tsaka mai wuya saboda rashin abinci. Rabin al'ummar Sudan na buƙatar agaji saboda rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin sojojin ƙasar da dakarun RSF, waɗanda ke zargin juna game da hana shigar da kayan agaji. A ranar Juma'a, 'yan majalisar dokoki a Birtaniya suka zargi ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna a ƙasar ta Sudan da amfani da abinci a matsayin makamin yaƙi. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Kafofin yada labaran Isra'ila sun fidda rahotannin shirin kafa rundunar kiyaye zaman lafiya ta ƙasashen Larabawa a zirin Gaza da nufin ba da damar shigar da kayan agaji. Rahotannin sun kara da cewa ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya fara aiwatar da shirin ne a ziyarar da ya kai birnin Washington a wannan mako. Rundunar dai za ta ƙunshi sojoji daga ƙasashen Larabawa uku da ba a bayyana sunayensu ba, amma banda Saudiya da Qatar, yayin da Amurka za ta zamo mai sarrafa rundunar amma ba tare da dakarunta ba. Isra'ila ba ta yi ƙarin haske a hukumance ba game da wannan bayani, Sai dai masu sharhi sun ce babu tabbas ko ƙasashen Larabawa za su amince da batun kafa rundunar, kasancewa sun miƙa wa Isra'ila buƙatar su na ta amince da ƙasar Falasɗinu cikin sharuɗan samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Iran ta musanta cewa tana da hannu a harin da aka kai wa wani ɗan jaridar ƙasar mai adawa da wato mai adawa a Birtaniya ranar Juma'a. An kira 'yan sanda da ma'aikatan jinya zuwa wani adireshi a kudancin London bayan an kai wa Pouria Zeraati hari.
Pouria Zeraati, the 36-year-old, is a presenter on the channel which
Wakilin BBC ya ce Pouria Zeraati mai shekaru 36 mai gabatar da shirye-shirye ne a tashar da ta yi fice wajen sukar gwamnatin Iran. Yanzu haka yana samun kulawa a asibiti. Jami'an tsaron da suke bincike game da harin sun yi gargaɗin cewa wasu 'yan jarida biyu na cikin hatsari. A watan Disamban bara aka samu wani ɗan ƙasar Austria da laifin yi wa wata ƙungiya mai shirin kaiwa gidan talabijin ɗin Iran, wato Iran International, hari. Aka same shi ya nemi ta aikin leƙen asiri. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma za mu je ga filinmu na amsoshin takardunku wanda maimaici ne daga Umaima Sani Abdulmumin.
Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan ana ibada cikin ƙoshin lafiya. Umaima Sani Abdulmumin ke farin cikin kasancewa da ku a wannan lokaci cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. To da yake muna cikin watan Ramadana, shirin zai yi ƙoƙarin amsa wasu daga cikin tambayoyin da kuka aiko mana wanda ya shafi wannan watan da kuma azumin. Tambayar farko da za mu amsa ta fito ne daga wajen wasu ma'aurata da suka buƙaci mu sake sunansu. Masu tambayar na cewa BBC dan Allah ku tambaya mana malamai menene hukuncin karya azumi bisa kuskure tsakanin ma'aurata saboda dalilai na sha'awa ko kuma fitar mani bisa kuskure. To domin amsa wannan tambaya na tuntuɓi Malama Halima Sa'id domin ta ba da amsa.
Na farko, kamar maganar amarya ko da ango, in dai ya zama to ganganci ne, domin ita shari'a akwai abin da ta tsara mana, ta ce mana ga yadda za mu yi shi, ya zama ko akan kuskure ko kuma akan ganganci, kowanne akwai hukuncin da aka bayar. In muka ce kuskure a nan, kamar watakila misali kila sun sadu da juna ba tare da tunanin ai lokacin saduwar ya wuce, alfijir ya riga ya fita ba, sai misali suka irin wannan saduwar, sai daga baya suka fahimci ashe lokacin da aka ƙayyade na kada a yi wani abu dangane da irin wannan ya wuce. To a irin wannan matsayin ana ɗaukar shi a matsayin kuskure, rashin sani. Don haka a nan za su kama bakin su, amma dole za su rama wannan azumi. Amma in ya zamanto wanda kila da rana ne kiri-kiri, saboda dokin sabon aure da sauransu, sun san suna azumi, sai kuma suka bari sha'awar ta rinjaye su suka kai ga yin wani abu. To gaskiya irin wannan ya zama ganganci. Idan ya faru, magana ce ta ramako da kafara a kansu, wanda kafara ɗin ko mataki uku ne. Na farkon mataki na farko shine za su yantar da baiwa, wanda yanzu a irin wannan yanayin da wahalan gaske. Mataki na biyu, akwai maganar ciyar da mutum 60 miskinai, a ciyar da su abinci.
Mutum 60.
Mataki yawwa.
A lokaci guda?
Eh, ko a lokaci guda ko ɗaya bayan ɗaya, duk yadda aka mutum 60 dai ake so a ba abinci. Sai kuma akwai maganan shi karan kanshi azumin guda 60 mutuka da an yi ajiyar shi babu yankewa. So wannan shi ne ga wanda ya zamanto ya yi ganganci akan haka. Shi yasa mafi yawanci ake jan hankali idan aka yi sabon aure a riƙa ƙoƙarin taka tsantsan. Ba don kuma saboda ita shari'a an ce saɓanin hankali.
To misali
In ya zama da ganganci ga matakan, amma in ya zama da kuskure ne to ga matakan shi.
To misali a ce bai kai ga an sadu ba, amma kuma ƙarfin sha'awa ko kuma wasu wasanni da suka yi ko wani abu dai ya sa har sun iya fidda mani.
Abin da in abin ya riga ya zamanto ya fitar da mani, kusan ya bata azumin shi ma. Don haka shi yasa aka hana irin waɗannan rungume meniyan ko wasanni da makamantar irin wannan a cikin lokacin azumi. A namiji na iya taɓa matarsa ba da niyyar wata sha'awa ba, misali kama hannunta da makamantar irin wannan. Amma in ya zamanto zai kai wannan matsayin da har zai fitar da abu, to gaskiya ya ɓata azumin nan.
To in ya ɓata azumin, hukunci iri guda ne da bayanan farko da kika yi mana?
Eh, in ya zamanto da shi ma kamar ganganci suka jawo fitar maniyya, ya zamanto har ya fito, fitarsa kuma shi ne ya zamanto yake ɓata wannan azumi ɗin. Kin ga annan shi maganar shi rama ko za su yi, za a rama wannan azumi.
Tunda maniyyi aka fitar.
Banda ciyarwa kenan.
Eh, ramuko za su yi. Wancan saduwa ne ciki da waje sosai. Wannan kuma sun yi ƙoƙari ne suka fitar da wani abu da haka ya ɓata wannan azumi na wannan rana.
To a malama, ga misali ga waɗanda kuma ba aure gare su ba, a ce kamar budurwa ko ta yi kallo ko wani abu da ya sa sha'awa ta tasa mata har ta fidda mani, ita kuma fa wani hukunci ne, ko kuma shi namiji?
Duk hukuncin guda ne, in dai zai fitar da maniyyi to yana ɓata azumi. In dai har idan ka biyu lafiya lau kai ka jawo sha'awa da ta zamanto ta abu nan, to yana ɓata azumi. Dan haka duk azumin da ya zamanto ya ɓaci a wannan mataki dole sai a rama shi. Abin da ba zai sa ya zamanto a rama azumi ba shine abin da ya shafi misali kamar mafarki, wanda wannan kusa a ce ya fi ƙarfin mutum. Ila bacci ne.
Dama nan ina son in zo nan wajen in ce akwai tambayar ma da muka samu da waɗanda ke cewa idan kamar a mafarki ne ka tashi ka fidda mani kuma akwai azumi a bakin ka, me ya kamata ka yi?
Ok to. Wannan shi bai da wani abu a matsayin mafarki.
Za ka ci gaba da azumin kenan, azumin na nan?
Amma ne na waɗancan, eh, amma shi waɗancan masu ganganci na ido biyu nan su ne suke da matsala. Shi yasa duk lokacin da mutum ya zamanto yana azumi, ba azumin baki ne kawai ake yi ba, akwai azumin gaɓoɓi. Ana so mutum ya zamanto yana tsare gaɓoɓinsa wajen kariya, musamman wannan gaɓɓai da ya zamanto nan da nan za su iya rusa ma mutum azumi makamantansu.
To akwai kuma tambayar da muka samu daga wata Malama Aisha da take cewa shin idan mace tana azumi kuma sai gab da magariba ko gab da shan ruwa ta fahimci cewa jinin haila ya zo mata, shin me ya kamata ta yi? Za ta riƙe baki ne har zuwa a sha ruwa ko kuma kawai ta ci abincinta daga baya ta rama azuminta?
A'a, idan gab da shan ruwa ta ga azumin ya lalace saboda zuwan haila, to ba wani maganar kame baki, kawai ta ci abincinta, azumin ya riga ya kai saboda zuwan hailan ya riga ya ɓata wannan azumi. To ba magana wani kama baki duk lokacin da haila ya zo mace a kowane irin lokaci ne, ko da gab da azumi ɗin ne. So kawai da zaran ta lura cewa ga jinin da ya zubo, lallai jinin haila ne, to shi kenan ya ɓata azumin, tana iya ci gaba da azumin, cin abincinta, babu wani maganar kama baki. Kawai dai abin da ake ɗan so watakila inda yara da makamantan irin wannan, saboda kauce ma yaro, tunda in ka gaya ma yaro ana azumi ba a cin abinci, kar ya kana cin abinci ba zai gane ne ba.
Haka.
To akan so a ɗan kauce musu irin wannan da kuma girmama watan dai ya zama to a ɗan keɓance, amma wani shari'a ta ce dole ta kame bakin tana haila, babu wannan.
Akwai wani lokaci da za ki ga sai bayan an sha ruwa, a ce wataƙil zuwa sallan isha'i sai jinin haila ya zo mace, to bata samu ta yi sallan isha ba.
Na.
Ya za ta yi a wannan yanayi? Shin za ta rama sallan ne daga baya ko kuma kawai ya wuce azuminta kuma ya karɓu?
Kina nufin bayan kafin ta isha'i ne jinin hailan ya zo?
Kafin ta yi isha'i, eh, jinin hailan ya zo mata.
Ok, to za ta rama wannan sallar isha'in bayan da ta sallar ta wanka, dalili saboda lokacin sallar isha'in ya riga ya shiga. So kin ga wajabcin ya hau kanta, bata riga ta yi ba ne jinin haila yanzu, don haka wannan wajabcin shigar lokacin ya hau kanta. Saboda haka lokacin da ya zamanto ta ƙare haila sai ta rama wannan sallar isha'i din.
Malama Halima kenan, muna kuma godiya da waɗannan bayanai da fatan waɗanda suka yi tambaya sun gamsu. To akwai wani saƙo kuma da muka samu daga Malam Zubairu Nasir, mai tambayar na cewa BBC, ko kuna iya tambayar mana malamai yadda ya kamata a riƙa ciyarwa a wannan watan da kuma falalar ciyarwar? Babu shakka za mu amsa muku wannan tambaya, kuma domin samun bayanan da kuke buƙata na tuntuɓi Shak Awal Kwantagora, ga kuma amsa daga gare shi.
Ciyarwa a cikin watan Ramadan ko shakka babu yana da falala mai girma sosai da gaske kuwa. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi inda yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tambaye shi ayyu sadaqati afdal, wani sadaka ne yafi falala? Faqala sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce sadaqatun fi Ramadan, sadakan da zaka yi shi a cikin watan Ramadan. Haka kuma Ibn Khuzaima fi sahihi a cikin babi na fada'il shahr Ramadan ya kawo hadisi mai tsawo wanda ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana khutuba akan abin da yawa duk wanda ya yi wani aiki komin kanantan shi na alkhairi ya kaman ya yi aikin farilla ne, kaman ya yi aikin farilla ne a cikin wani wata Wanda ba na Ramadan ba. Duk kuma wanda ya iya sama ma mai azumi buɗe baki, ya ba shi abincin buɗe baki, ma'ana ya ciyar da shi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya lissafa abubuwa. Wannan ciyar wanda ya yi zai zamo mashi kafara ko dalilin yafewa kurakuransa, zunubansa. Haka kuma za a ‘yanta shi daga wuta, haka kuma za a ba shi lada, shi wanda ya ciyar za a ba shi lada ba tare da an rage ma mai azumin ladan ba, shi ma zai samu lada cikakkiya. Har sahabbai suke tambaya, laisa kulluna yajidu ma yufattiru as-sa'im, ba dukkanmu ne muke samun abin da za mu iya ba da baki ba ko mu ciyar da masu azumi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa ba wai dole sai yadda muke tunani ba, ko da da abu kaɗan ne, ko da akan dabino ne za ka yi ƙoƙari ka ba mai azumi, ko kuma ko da ruwa ne, shi ma yana ciki. Waɗannan suna nuna mana muhimmanci da falalan ciyarwa a cikin watan azumin Ramadan.
To kamar su waye ya kamata a ciyar?
Mutanen da ya kamata a ciyar su ne mabukata, waɗanda ke da buƙatar abincin, kuma zai fi kyau ka fara tun daga gida, iyalanka, maƙwabtanka, ‘yan uwanka, har zuwa inda ya sauƙaƙa. Waɗannan su ne waɗanda ya kamata a ciyar, kuma da izinin Allah da ciyarwansu zai samu ma mutum yafiya daga zunubban shi, zai samar ma mutum kafaran zunubban shi, zai samar mashi dukkan alkhairin da aka lissafa a cikin waɗancan hadisai da muka karanta.
Kamar yaya ya kamata a aiwatar da ciyarwar?
Ya danganta da yanayin mutane da irin buƙatar da suke da shi. Wasu suna buƙatar girkakken abinci ne saboda ba su da halin da za su girka. Wasu kuma suna da buƙatar abincin ne ɗanye saboda suna iya girkawa ko kuma suna da yadda za su girka. So saboda haka kowanne ya danganci iya buƙatarsa ko irin buƙatarsa. Abin da ya fi dacewa dai shine ka duba ka gani menene ya fi sauƙi ga wanda za ka ciyar ɗin. Shin za ka ba shi ne ya je ya dafa, ko za ka dafa ka ba shi? Duk wanda ya sauƙaƙa. Amma dai abin da ake buƙata ciyarwan dai, ciyarwan shine ake buƙata saboda falalar da ke ciki, saboda ladan da ke ciki a cikin wannan wata, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu.
Madalla Sheikh Awal Kwantagora kenan, muna godiya, kuma da hakan shirin zai dakata saboda hali na lokaci. Sai kuma mako na gaba idan Allah ya yarda. Umaima Sani Abdulmumin ke cewa ku huta lafiya.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da maimaicin filinmu na amsoshin takardunku. Kuma yanzu ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na gane mini hanya. Hukumar da ke yi wa ƙananan ma'aikatan lafiya da makarantun lafiya ta ƙasa rajista ta ce akwai makarantun lafiya da dama a Najeriya da ba su cancanci koyar da harkar lafiya ba. Shugaban hukumar Bashir Idris Lifidin Jama'a ya ce sun ƙudiri aniyar kawo ƙarshen irin wannan makarantun a faɗin ƙasar domin tsabtace koyo da koyar da ingantaccen ilimin lafiya a Najeriya. Yayin wata ziyara da ya kawo ofishinmu na Abuja, ya shaidawa Yusuf Tijjani cewa hukumar ta jinjina wa wasu gwamnonin jihohi da suka rufe irin waɗannan makarantu. To sai dai ya fara ne da bayani akan ayyukan hukumar tasa.
Wannan hukuma ne da gwamnatin tarayya ta kafa da tsari na kula da makarantu da suke yaye ɗalibai, ƙananan asibitoci wanda an fi ake ce musu primary care center da health clinic da kuma health post. Wannan asibitoci suna ƙauyuka ne. To hakkin hukumar mu shine na farko dai makarantun da suke karantar da yaran muna ba su Amincewa, wato lasisi su gudanar, akwai mataki da ake bi. Na biyu, mu muke cancanta manhaja wato da za a ke karantar da wannan yara a makaranta. Na uku, mu kuma za mu sa ido mu tabbatar abin da ya dace ana karantar da yara a wannan makaranta. Sannan na ƙarshe, mu za mu su jarabawan ƙarshe, idan yaro ya ci mu bashi certificate, dan daga ƙarshe sai mu bashi lasin ya ci, ya cancanta ya je wannan asibitoci da ya gudanar da kiwon lafiya da aiki inda ya dace.
To alal misali, idan aka kalli ayyukan da wannan hukuma taku take yi, waɗanne ƙa'idoji ne hukumar ku ta shimfiɗa kafin makaranta ta isa, wato ta cancanci a mata rijista cewa ta cancanci zama makarantar horas da ƙananan ma'aikatan lafiya? Waɗanne sharuɗa ne sai an cika kafin ku yi waɗannan makaranta rijista?
To kaga na farko dai, duk mai buƙatan buɗe wannan makarantar zai rubuta mana a rubuce ya ce yana so ya buɗe makarantar. Mu kuma za mu ba shi ansa, mu haɗa mishi ƙa'idojin da ake so wannan makarantar ya kasance na da su, saboda ƙa'idojin suna da yawa, ba zan iya lissafa maka ba. To bayan mun bashi, sai sake rubuto mana, akwai haraji, kuɗi da ake sawa zai biya gwamnati. Ya je akwai abin da ke cewa Remita na gwamnati. In ya biya wannan kuɗin, za mu tura ma'aikatanmu su je dubawa na farko, wato advisory visit, su je su ga ya cancanta. Idan ya cancanta yawwa, idan bai cancanta ba akan gaya mishi ya kamata kai kaza, kai kaza, kai kaza da kaza. In ya gyara, sai sake rubuto mana cewa abubuwan da aka ce ya yi yana buƙatar ma'aikatanmu su zo su duba cancantan ya buɗe wannan makaranta. Sannan za mu samu mutane kamar guda huɗu ko biyar za su tafi wannan makarantar su bi ƙa'ida ɗaya bayan ɗaya. In ya cika, sai mu bashi takarda mun amince gudanar da wannan. Kamar misali ƙa'idojinmu, dole ka samu fili, akwai ajujuwa, dole akwai library inda yara za su yi karatu, dole akwai abin da muke cewa computer lab, dole akwai lecture theater, ɗakin karantar da yaran, sannan akwai office admin, sannan akwai hostel na yara, sannan akwai wurin shaƙatawa, filin ƙwallo da sauransu na yara, sannan akwai ruwa wadatacce, sannan akwai wuta wadatacce, sannan akwai malamai da suke da ilimi, akwai takardun ilimi da muke buƙata na malamin da zai karanta wannan makarantar. To idan mutum ya cika wannan ka'idan, akwai maki da muke bayarwa. In ya samu percentage da muke, to za mu yadda mishi ya fara karantar da yaranmu.
To baya ga sharuɗan da kuka gindaya kafin kafa irin waɗannan makarantun kiwon lafiya, alal misali da su ainihin ma'aikatan, ƙananan ma'aikatan lafiyar, waɗanne sharuɗa ne wajibi sai an cika su kafin ku yi ma mutum rijista a matsayin shi na ma'aikatan jinya ko ma'aikatan lafiya, ƙananan ma'aikatan lafiya?
To idan ka san ƙa'ida na shiga jami'a, shi ma ƙa'idan mu haka ne. Yaro sai yana da credit guda 5, akwai in turanci, akwai lissafi, sannan akwai science subject nan guda uku, wato biology, chemistry da physics da wasu subject, kuma a credit ne by pass ba. In yaro yana da wannan, to ya cancanta a bashi gurbi ya karatu a wannan makarantar.
Babu baya ga makaranta, ina nufin ga wanda ya gama makaranta, waɗanne ƙa'ida ne mutum zai cika su kafin a yi mishi rijista a matsayin jami'i ko ma'aikacin ƙaramin ma'aikacin lafiya a wannan hukuma taku?
To kaga muna karantar da mutane akwai kaman kashi uku, akwai abin da ke cewa JHU, akwai CHU, akwai CHO. To duk mutumin da ya karatu, in ka ɗauka CHU, sai ka yi shekara 3 za ka yi jarabawan semester na farko, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida. Idan ka ci wa'innan semester, to sannan akwai abin da muke cewa professional exam. Mu hukuman za mu zo mu tabbatar mu yi maka jarabawa. Idan ka ci, to za mu baka certificate. Bayan mun baka certificate, sai mu baka abin da ake cewa license, shaida mun amince da kai ka je ka gudanar da aiki a wannan asibitoci. Ka'idan mu kenan.
A baya-bayan nan an samu wasu jihohi a Najeriya da suka rufe wasu ƙananan, wato wasu makarantu na karantar da kiwon lafiya a Najeriya. Alal misali, waɗanda suka ce ba su da inganci, menene ya kuka ji, menene matsayin hukumar ku game da wannan mataki da wasu jihohin Najeriya suka ɗauka na rufe irin waɗannan makarantu?
Wala alhamdulillah, mun ji daɗi. Abin da muke so kenan jihohi su yi. Kamar yadda na gaya maka, akwai task force da muka yi wanda mun fara aiki na jihar Kaduna, mun je jihar Benue mun yi. To akwai ma jihohin da suka fara aikin kamun mu zo, kamar jihar Gombe ta yi, yanzu Adamawa ta yi. To abin da suka yi sun kyauta mana, saboda makarantun sun fara yin yawa. To idan jihohi suka taimake mu suna rufe wa'innan makarantun, to sun taimaka mana wajen gudanar da aiki, kuma zai rage yaye ma'aikatan da ba su da ilimin da za su gudanar da aiki. Saboda wannan makarantar, na farko ba su da rijista, na biyu ba su da kayan aiki, na uku sun ɗauki ɗalibai ba za su karantar da su da ya dace ba. To gaskiya muna goyon baya, kuma muna kira ga gwamnonin sauran jihohi su ɗauki wannan matakin, wanda idan baka da yarda, saboda akwai karatuttuka da yawa.
A makarantu akwai environmental, akwai nursing, akwai lab tech, akwai pharmacy da sauransu. To idan kowane hukuma aka rufe aka nemi takardan amincewa kamun a bar wannan makarantar, tsakani da Allah za mu ji daɗi. Muna yabawa gwamnatin jihar Gombe State da Adamawa da suka yi wannan aiki. Muna kira ga sauran gwamnoni su yunkura su yi wannan aiki, gaskiya zai taimaka mana.
To ko a tunanin ku me ke sa ake samun yawaitar irin waɗannan makarantu na horas da ma'aikatan lafiya waɗanda ba su da inganci ko kuma ba su da rijista ne a Najeriya?
Son zuciya da son kuɗi, matsalolin kenan kawai. Saboda na farko ya kamata ka bi ƙa'idoji. Abin da za ka biya ba mai yawa ba ne, ba zai bi ba sai ga mutum ya bi ta baya. Na biyu kuma ana kallon kuɗin ne, saboda ba za su ɗauki ƙwararrun malamai ba, ba su da ƙwararrun wajen da za su karantar da yara, kaga ta nan za su bi ta baya. To son zuciya ne da son kuɗi ke kawo wannan buɗe wannan makarantu wanda ana cutar da al'umma ne, saboda za su karantar da yaran da ba su da ilimi, kuma yaran in za su je su cutar da al'umma. Shi yasa za ka ga akwai yawan mutuwa 'ya'ya mata masu ciki da ƙananan yara, saboda masu aikin a wasu wuraren ba su da takarda.
Ba kwa ganin mai yiwuwa wasu su ce wataƙila sharuɗa ne da kuka gindaya na yasa wasunsu duk da cewa suna da ƙwarewar da ta kamata amma ba su zo sun yi rijistar ba?
A ina? Ai wannan ƙa'idojinmu ba su da tsauri. Inda gaske ne suna so su yi, su zo su bi ƙa'idan da ya dace. Ba wasu sharuɗa mu, ai na gaya maka abubuwan da ya kamata a yi, kuma duk abin da muka faɗa sharuɗan mu idan ba shi ba za ka yi karantar da yaro ba. To ka kaddara abin da muke cewa administration wani ɗaki ne na karantar da yara, akwai abubuwan da to baka da shi. Idan ka karantar da yara aji ka kai shi wajen, ya za ka yi ka nuna mishi wannan allura ne, wannan ƙashi ne, baka da shi. To kaga an cutar da yara kenan, bai samu ilimin da ake so ba. Son zuciya ne kawai da son kuɗi suke yi.
A iya cewa waɗannan makarantu da marasa inganci ko na bogi da suke horar da ɗalibai, kuna da wani kiyasi ne na adadinsu?
Akalla yanzu gaskiya ba mu da shi, amma gaskiya suna da yawa. Yanzu ba zan iya buɗe baki in ce maka akwai guda kaza a jiha kaza ba, amma gaskiya suna da yawa. Amma mun ɗauki matakin, shi yasa na gaya maka mun fara jihar Kaduna, jihar Benue. Muna sa ran ba mu so mu faɗa ne. Yanzu akwai jihar da za mu shiga sati mai zuwa. Muna so mu je ne ba tare da mun sanar, saboda in sun je muna zuwa sukan kulle makarantun su gudu. To shi yasa ba mu da adadi, amma tsakani da Allah suna da yawa.
To menene matsayin misali ɗaliban da irin waɗannan makarantu suka horas? A iya cewa dai su ma ma'aikatan jinya ne ko ma'aikatan lafiya?
A ina, ma'aikatan bogi. Abu sake da 'yan makarantar firamare ko sakandare ba, saboda ba su yi karatu ba, su da certificate. Saboda haka ba za mu iya ce musu ma'aikatan lafiya ba. Su ba ma'aikatan lafiya ba ne, ma'aikata ne bai sake da yaran firamare ko secondary school ba. Saboda haka su ma abin da muke kira quack ma'aikata, wato ma'aikata ne na bogi, ba su da certificate kuma za su iya cutar da marasu lafiya.
To ga waɗanda suka yi irin waɗannan karatu kuma yanzu gashi an rufe irin waɗannan makarantu, akwai wata dama da suke da ita daga a wannan hukuma taku da za su iya zuwa wataƙila su gyara ainihin yanayin takardar tasu ta shaidar karatu?
Ai daman kenan kawai su je su yi applying a makarantar da ke da registration, a ba su admission su yi karatu daga farko. Amma ba daman za mu ce mu ɗauke su musu wani abu, a'a. Su je makarantun da ke da registration. In suka je website ɗinmu ana nan mun rubuta, kullum muna bugawa a jarida. So su je su applying in suna da takardun da ya dace a ba su su yi karatu, inda za su yi shekara 2, shekara 2, za su shekara 3, su shekara 3, su samu certificate ɗinmu sannan su yi aiki. Amma duk wanda suka yi wannan ko shekara 30 suka yi, ma'aikatan bogi ne kawai.
Kasancewar wannan hukumar taku ita ce ke riwa ƙananan ma'aikatan lafiya rijista tare kuma da kula da waɗannan makarantun lafiya a Najeriya. Za a iya cewa akwai wani kiyasi da kuke da shi na adadin yawan ƙananan ma'aikatan lafiya da suke aiki yanzu haka a Najeriya?
A yanzu abin da ke gaya maka, muna da kusan ma'aikatan lafiya wato community locals sun fi 200,000 a Najeriya.
Shugaban hukumar da ke yi wa ƙananan ma'aikatan lafiya da makarantun lafiya a Najeriya rajista, Bashir Idris Lifidin Jama'a.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To da haka kuma shirin na wannan lokaci ya kammala. Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya.